Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Kuccakar kishiya, babi na shida. Baba ta ce, "To Anta Ahalam." Da Ahalam ta yi wata ƙara sai da Baba ta firgita, ta zata ma cinnaka ne ya cije ta. Sai ta yi Ahalam na cewa, "Ye, my mommy mai kumatun cincin." Ta ƙara da wani ihun tana cewa, "Kai gaskiya na girmama, daga yau na daina wasa da su Amira a waje." Baba ta taɓa baki ta ce, "Kya ji da shi dai." Ahalam ta ce, "Yauwa mommy." Baba ta, daga yau kina ce min anti, kin ji ko? Ni kuma zan daina ce miki baba sai mommy. Baba shi ma baba ina ce mishi daddy, baba. Baba ta ce, "Ito naji, zo ki ci abinci." Ahalam ta shagwabe ta ce, "Ni wallahi bana jin yunwa fa." Baba ta girgiza kai domin ta san halin ƴarta ta sarai, daman ba son cin abinci gare ta ba. Sannan ta ce, "Haba anta Ahalam ɗina, zo in baki a baki." Waye ga bakin Ahalam ta washe shi kamar ta ga bankararriyar kaza. Dan murna ta ce min, "Mommy, baba, wallahi zan ci tunda dai kin ce min anti." Baba na fara bata, ta yi loma uku ta ce ita fa ta ƙoshi, Islamiya za ta tafi. A haka dai baba ta yi ta fama da ita, da ƙyar ta samu ta yi loma 10 tukun ta tafi makaranta. A ɓangaren Aman kuwa, suna komawa gida suka tarar da baƙin ciki mara misaltuwa. Gaba ɗaya Hamlat ta wurgiza gidan kamar ba mutane a ciki, ta fasa kayan fasawa, ta ɓata na ɓatawa, kuma ta yi ficewarta. Suna shiga gidan ba abin da Amrin yake cewa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amrin, kin ga abin da mahaukaciyar matar nan ta yi ko? Gaskiya na fara gajiya, yana faɗa yana hawaye. Amrin ta zaunar da shi, sannan ita ma ta zauna ta ce, "Haba ɗan uwana, kar ka karaya. Na san kayi dauriya sosai, amma ka ƙara akan na da." Amrin ya ce, Amrin, ba za ki gane ba ne wallahi." Amrin ta ce, "Ɗan uwana, ni ko ina da wata shawara. Kaga dai baban ba yarda zai yi da in ka ce za ka ƙara aure ba. To me zai hana ka faɗa wa daddy?" Amrin ya ce, "Wallahi ni ma hakan nake shirin yi, amma na kasa faɗa masa. Abin ma da yasa ban damu sosai ba dan na ga Ahalam ɗin yarinya ce da sauranta, amma insha Allah yanzu kam zan masa magana ko na huta da masifar matar nan." Yana gama faɗa ko rufe baki bai yi ba ya ji an bankaɗo ƙofa. Hamlat ce tana ta huce kamar wata sabuwar mota. Ta ƙaraso inda suke ta ce, "Wato ni ce masifaffiyar ko? Za ka rabu da ni ka huta ko? To wallahi kayi kaɗan ɗan talakawa." Amrin ta ce, "Hamlat, ba fa tsoron ki muke ji ba, dan kin ga ana miki kawaici, to wallahi ki sani yayana zai ƙara aure kuma baki isa ki hana ba. Duka haukar da zaki yi ki je ki yi, kin ga zaki iya ne. Maganar talauci kuma da kike, ai Allah da ya baku kuɗi ba wai ya fi son ku ba ne ya gwada, ya gwada imanin kowa ne, dan hakan mind our language, yar masu dukiya." Hamlat ta some a tsaye, bata san sanda hawaye ya fara zubo mata ba. Sai yanke jiki ta faɗi a sanye ta ce, "Yaya Aman, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ina son ka, ka yi haƙuri mu yi zaman lafiya. Na ma alƙawari daga yau zan canza halina." Aman da Amrin su ma sun yi wata sabuwar suman tsaye, domin tunda Amrin yake Amrin bai taɓa ce masa yaya ba, kuma bai taɓa ganin tana kuka akan wani abu da ya shafe sa ba. Amrin ta kaɗa baki ta ce, "Ai lokaci ya ƙure 'yan mata, sai dai a kiyaye gaba." A firgici Hamlat ta miƙe tana, "Wallahi ba ku isa ba, kun yi kaɗan ma na tsaya ba ku haƙuri." Ta sheƙe da dariya tana daga baya kenan, wai an yi sadaka da bazawara. Hamlat ta ƙara firgita fu ta yi ɗakinta tana, "Wallahi ba ku isa, da Hamlat kuke zancen." Tana shiga ɗakin ta ɗauko wayar ta a jaka ta shiga kiran mama. Mama ta ɗau waya tana, "Ya aka yi ne Aminiya?" Hamlat ta ce, "Ba lafiya wallahi. Mama, ki zo, ina buƙatar ki yanzu, da matsala wallahi." Mama ta ce, "Ba komai aminiyar, da alama duk yau wannan banzan talakan ya taɓo ki, kar ki damu, ina hanya." Aman ya ce, "To fa an taɓo mai jiran kaɗan, kin gani kan mu je in sanar da daddy, domin na san in ta riga faɗa to da matsala." Amrin ta ce, "Okay, haka ne fa, mu je." Suka nufi hanyar gida. Hamlat ta ji ana buga ƙofa, da shike ta san ƙawarta ce, da sauri ta fito, aiko ta ga falo wayan. A zuciyarta ta ce, "Lalle ma ga nan, wato tafiyar su ma suka yi." Ta yi kwafa ta je ta buɗe ƙofar. Mama na ganin ta ce, "Kut, ya naga harkin rami, wai me ke faruwa ne haka?" Hamlat ta ce, "Mu je mu zauna tukun dai." Mama ta ce, "To." Hamlat ta ce, "Ki ga ɗan rainin hankalin nan, wai aure yake son yi fa, ko in ce zai mayi." Mama ta tashi a firgice ta ce, "Kan bala'i, ai wallahi bai isa ba, ya ma san ko mu suwaye kuwa?" Hamlat ta ce, Ni duk ba wannan ba, ki faɗa min mafita." Mama ta ce, "Kin san gidan su yarinyar ne? To ma wai yar wani hamshakin ce da za su ƙara kara da mu?" Hamlat ta ce, "Wallahi ban san yar waye ba."
Mama ta ce, "Ok, ya kamata mu san yar waye, amma kafin nan za mu je gun wani hatsabibin boka wanda a san da muka je zai mana aiki." Hamla ta kama baki sannan ta ce, "Boka fa kika ce, kin san duk abuna ba na son shirka ko?" Mama ta ce, "To shikenan, zauna a miki kishiyar, ni na yi gaba, sai mun zo shan biki da suna, dama ga shi ke ba haihuwa kike ba." Tuni Hamlat ta fara kuka tana roƙon mama, "Dan Allah ki tsaya ni mu je ma ko gun waye, wallahi za ni in dai za a fasa auren nan." Mama ta yi murmushi ta ce, "Ko ke fa aminiyar?" A zuciyarta kuwa cewa take, "Banza ballaga za ku cakar da bata san me take ba, sai na hallakar da ke insha Allah, tunda dai ke son duniya kika sa a gaba, ai abin da nake nema kenan mu zama ɗaya." Hamlat ta taba mama ta ce, "Bari in ɗauko gele da jaka mu tafi." Mama ta yi murmushi ta ce, "To ki yi sauri mu je dai kam." Aman da Amrin suna shiga gida suka yi sashin momi. Momi na ganin su ta fara harare-harare, su ko suka gaishe ta. Suka gaishe ta suka shige ɗakin Daddy. Suna zuwa suka samu Daddy a zaune yana karanta jarida, da shike yau weekend ne. Daddy na ganin su ya fara murmushi. A take suka durƙusa suka gaishe sa. Ya amsa cike da farin ciki. Daddy ya ce, "Son me ke tafe da ku ne tare da 'yar autata?" Aman ya fara murmushi yana so ƙiya. Daddy ya ce, "To fa ki 'yar auta, faɗa min." Amrin ta yi murmushi tana wasa da 'yan yatsunta ta ce, "Daddy, yaye ne yake son ya ƙara aure." Daddy ya ce, "Masha Allah, amma gaskiya na ji daɗin wannan maganar. Son Allah ya ma albarka, 'yar waye kuma ina suke?" Aman ya ce, "Babanta ba kowa bane, a layin zana ma suke da zama." Daddy ya ce, "To na san dai ba ku faɗa wa babban yaya ba, amma kar ku damu, zan masa magana, sai mu je gidan su yarinyar a yi bincike." Suna tashi Daddy ya nufi sashen babban yaya, yana zuwa ya durƙusa ya gaishe da yayansa sannan ya ce, "Yaye, dama akwai maganar da nake so mu yi da kai ne." Baba ya ce, "To ina sauraron ka." Daddy ya ce, "Dama so nake Aman ya ƙara aure domin ya auro zaɓinsa, tun da dai na Hamlat umarni ya bi." Baba ya ce, "To ni dai gaskiya ban ga amfanin ƙara aurensa ba, tun da dai ba wani girma ya yi ba." Daddy ya ce, "A'a yaya, a yanzu kam waɗanda ba su kai shi ba ma sun yi waɗanda suka fi biyu, balantana shi." Baba ya ce, "To ai ɗanka ne, ku yi duk abin da ya kamata, amma da sharaɗi ɗaya." Daddy ya ce, "To Allah ya sa bai fi ƙarfinmu ba." Baba ya ce, "Ba na so a musguna wa ‘yata ko da na minti ɗaya ne." Daddy ya yi murmushi ya ce, "Yaya, ai in dai ɗan Hamlat ne karka da samu damuwa, insha Allah komai zai tafi daidai. Yanzu dai zan je in ɗau liman mu je gidan su yarinyar." Baba ya ce, "To Allah ya bada sa'a." Daddy ya ce, "Amin." Daddy na fita waje ya ga Aman ya kira sa ya ce, "Ka je ka kira min Malam Liman, sai ka zo ka kai mu gidan su yarinyar." Aman jiki na rawa ya je ya kira liman suka nufi layin zana. Suna zuwa Daddy da ya ga gidan sai da ya yi mamaki, amma kuma da ya tuna halin Aman sai ya yi murmushi. Sun fito kenan suka ci karo da Ahalam za ta tafi Islamiyya tsaf. Ahalam na ganin Aman ta ce, "Ƙanina, ba ka gaishe ni bane yau, kuma me ka zo mana yi a gida?" Daddy na bayansu suna ganin ikon Allah. Aman ya ce, "Sorry Aunty Ahalam, babanki wa in ce suke nema, shine suka ce in kira shi." Bai gama rufe baki ba sai ga baba ya fito yana, "Ahalam, kar fa ki yi latti, ki yi sauri ki tafi, ga hadari." Da baba ya ganta tsaye da Aman ya ce, "Au, yau ma tsokanar kika tsaya yi kenan?" Aman ya yi murmushi ya ce, "A'a baba, cewa na yi ta kira min kai." Ahalam ta ce, "Baba, kaga shine gani na fa na ran nan." Baba ya ce, "To uwar in son girma, na gan shi, ba mu waje mu yi magana." Ahalam ta tafi tana dan wasanta, da ta zo daidai wajen su Daddy da liman ta tsugunna ta gaishe su, suka amsa cikin fara'a. Sannan ta ci gaba da tafiyarta. Daddy sai binta yake da kallo domin yar ta shiga ransa. Aman ya gaishe da baba sannan ya masa iso ga bakinsa. Daddy ya faɗa wa baba abin da ke tafe da su. Baba ya yi shiru sannan ya ce, "To a gaskiya dai ni ba kowa bane kuma ban da komai sai gidan nan da kuka gan shi, shi ma dai a jogale yake, don haka da kun ji kun sama wa kan ɗanku daidai ku, don ni kam kun fi ƙarfi na." Liman ya yi murmushi sannan ya ce, "Haba bawan Allah, ka tana fa da talakan da mai kuɗin duk Allah ne ya yi mu. To don haka ba wani zancen bambanci. Kuma mu a haka muke son yar taka." Baba ya ce, "To ni kan ma ai a yanzu ban ga abin so a gun Ahalan ba, domin yarinya ce ɗanya shakaf. Dan na san kun gama abin da ta gama yi a nan yanzu." Daddy ya ce, "Ba komi, mu muna so a hakan, in dai zaka ba mu za mu ci gaba da renanta har ta mallaki hankalinta." Baba ya ce, "To shikenan Alhaji, gaskiya na ji daɗi kuma na gode, amma za mu yi shawara da mai ɗaki na dai." Daddy ya ce, "Ba komi, muke da godiya." Suka rabu cikin nishaɗi. To mai Baba ya shiga gida ne ya sanar da baba abinda bakinsa suke bukata. Baba ta yi shiru domin ko kaɗan ba ta son abin da zai raba su da Ahalam. Baba ya ce, "Na fisa na san me kike tunani, domin ba abu ne mai wasa ba ne rabuwar mu da Ahalam. To amma in haka ne alkhairi, ya muka iya?"
Baba ta ja dogon numfashi ta ce, "To Allah ya zaba mana mafi alkhairi." Baba ya ce, "Amin. Kin ga yanzu sai in sanar da yaya ko in za su ƙara zuwa sai su yi magana da su." Baba ta ce, "Hakan ma yayi." Suna cikin maganar sai ga Ahalam ta shigo da gudu. Baba ya ce, "Lafiya?" Ahalam ta ce, "Uhum. Yau an ba mu hutu ne fa, kuma ni na zo ta ɗaya." Baba ya ce, "Alhamdulillah, masha Allah, yar albarka, sannu." Ahalam ta ce, "Baba, ka san me nake so ka siyo min?" Baba ya ce, "A aya ta." Ahalam ta ce, "Yar bebi nake so." Baba ya ce, "La, a hakan kike so ana ce miki anti kina wasa da yar bebi? Ke kam dai ba za ki girma ba, Ahalam." Ahalam ta ce, "Ni fa babba ce kuma manya ma na wasa ai." Baba ya ce, "To shikenan." Hamlat da mama suka nufi wajen boka suka sanar da shi abin da ke tafe da su. Aiko boka ya sanar da su cewa wannan yar tafi ƙarfin su kuma yar talakawa ce sosai, amma ba abin da suka isa su mata sai dai su bi ta hanyar musguna musu. Mama ta ce ba komai, sun gode, kuma suna da hanyoyi kala-kala. Suna fita mama ta ce, "Kin ga talakawa ne, in muka je muka wulaƙanta su za su ce sun fasa." Hamlat ta ce, "Yawwa, dama ni na fi son haka." Mama ta ce, "Amma ki fara nemo mana adres ɗin gidansu tukun." Hamlat ta ce, "Wannan ba komai ba ne." A haka suka rabu. Washe gari da safe Aman na tashi bayan yayi wanka, ko break bai yi ba domin dama bai saba da yin shi ba. Ya nufi gidansu Ahlam. Yana zuwa daidai ƙofar gidan yayi fakin, aiko sai ga Ahlam ta fito za ta tafi makaranta. Yana ganin ta yace, "Morning, antina." Ahlam ta yi murmushi sannan ta ce, "Morning, kanina." Sai ga baba ya fito yana, "Ahlam, mu yi sauri karki makara fa." Aman ya durƙusa ya gaishe da baba sannan ya ce, "Baba, ka bari kawai zan kai ta." Baba ya ce, "To shikenan, Allah ya yi maka albarka." Ahlam aka shiga gaban mota aka har da kafa. Sun fara tafiya kowa dai yayi shiru. Aman ya ce, "Anti Ahlam, kina so na?" Ahlam ta yi sauri ta rufe fuska sannan ta ce, "Tab, kai fa ƙanina ne, sai dai yayanka." Aman ya kyalkyale da dariya sannan ya ce, "To kina son yayan nawa?" Ahlam ta ce, "Imana, in dai kamar ku ɗaya." Aman ya ce, "To shikenan anti matar yaya na, yanzu kullum zan riƙa zuwa ina kai ki makaranta kuma in ɗauko ki." Ahlam ta ce, "To ƙanina, na gode, ka gaishe min da yayanka." Aman ya yi murmushi sannan ya buɗe mata ƙofa ta fito. Karab a idon Uncle Salim, ai tuni zuciyarsa ta fara bugawa. Da sauri Uncle Salim ya kawar da idonsa a kansu. Ahlam ta ce, "Ƙanina, bye." Aman ya ce, "Aunty, bye, take care of ourselves, aunty na." Ahlam ta yi murmushin jin daɗi sannan ta zura da gudu. A lokacin Aman ya hango Uncle Salim, da sauri ya ƙarasa wajensa. Ya ce, "Hello, abokina." Uncle Salim ya yi mutuwar tsaye ya ce, "Aman, anya ba mafarki nake ba, anya kuma kai ne?" Aman ya yi murmushi duk da haka dai Uncle Salim.
Aman ya yi murmushi. Duk da haka dai Uncle Salim bai yarda ba sai da ya ƙara murza idonsa. Aman ya ce, "Salim, dama za mu gamu a duniyar nan?" Uncle Salim ya ce, "Ai yanzu kam na yarda Aman ɗin nan ne. Daga rabuwar school ka manta da ni ko?" Aman ya ce, "Salim, bara ka gane bane, wallahi bayan mun bar makaranta na rasa wayata gaba ɗaya. Komai nawa ya tafi, na bi duk yadda zan same ka amma ba dama." Uncle Salim ya ce, "To kaga yadda ka kare kyau kuwa, gaskiya kana cin kuɗin ka." Aman ya ce, Salim kenan, yanzu dai ga nan ba ta, zan tafi office ne, in ka kira ni ma yi magana." Salim ya ce, "To dama ni ma ina da ajin farko, sai ka ji ni." Aman ya shiga mota, Uncle Salim kuma ya nufi aji. Salim abokin Aman ne sosai lokacin suna jami'a. Duk inda kaga Aman zaka ga Salim. Gama makarantarsa ne ya raba su kasancewar ba wanda ya san gidan kowa. Hamlat na zuwa ta sanar da mama cewa ta gano gidan su yarinyar fa, amma gaskiya Aman ka cuce ni, ka rasa wadda zaka kawo min kishiya sai yar gidan matsiyata kuma yarinya shakaf. Mama ta ce, "Karki damu ƙawata, aiko kin ga mun samu hanya ce mai sauƙi da zamu wulaƙanta su." Hamlat ta ce, Har fa zuwa yi wai zai kai ta makaranta, amma gaskiya na yarda dan talaka bai iya samun waje ba, amma ba komai, zamu nemi taimakon momi na." Mama ta ce, "Yau kira mana momin." Hamlat na kiran momi ta fara kuka, ai tuni momi ta rikice. Sannan ta ce, "Kar dai ki ce min dan matsiyatan nan ne ya bata miki rai." Hamlat ta ce, "In momi au bata karasa ba kuka ya kufuce mata. Momi ta yi wani irin ihu tana faɗan, "Kar ki ce min aure zai yi." Hamlat ta ce, "I." Momi ta ce, "Kut kan bala'i, aiko wallahi daga shi har mahaifin nasa ba su isa ba, sun yi kaɗan. Yau ba zaman lafiya a gidan nan, ba yar da ta isa ta yi kishi da ke a gidan ubanki kuma a auro ta da kuɗin ubanki, babu su wallahi. Ya ta ki bar kuka, yanzu aka fara zancen, in dai da ni Hajiya Salma suke za su sha mamaki. An taɓa wasu ma mun ji zafi bare mu." Dai na kuka Hamlat. Hamlat ta yi murmushi sannan ta ce, "Yawa momi na, wallahi har na ji daɗi, kuma in faɗa miki ma 'yar matsiyata wai yake so. Wallahi ko ruwa Aka baki a gidansu yarinyar ba za ki iya sha ba. Ni ko na ce, ke Hamnat, har kya faɗa ma wasu ƙazanta a duniyar nan? Momi ta yi dariyar mugunta sannan ta ce, aiko sai sun yi dana sanin haɗuwarsu da shi ma, bare ma su aure shi. Hamnat ta ce, yawwa my mommy. Momi ta ce, kin ga, sai an jima, yanzu zan buɗe fagen bala'i da masifa a gidan nan. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.